أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 23 ga watan Zulhajji, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 3 ga watan tara, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 12 a cikin Suratul Kahfi, wanda yau da taimakon Allah Ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 83 kan kissan wato Zilkarnaini. Bayan hutu da muka ɗauka mai tsawo tun kafin ƙaramar sallah, muna fatan abin da muka aikata na ibada Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Allah kuma ya sa mun fara a sa'a, ya ba mu lafiya da nisan kwana da faɗan daidai. Arama, bismillah, wa yas'alunaka an dhil qarnain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnain. Wannan kan kissa ce sabuwa daga cikin kissoshin da muka faɗa. Allah ya ambato su a cikin wannan sura mai albarka. An ɗora wannan kissa ta Zulƙarnaini ne akan kissar Annabi Musa da Khadir. Annabi Musa da Khadir, in za ku tuna, mun karanta kissar su mai tsawo. Sai aka ɗora ta akan, aka ɗora wannan kissa ta Zulƙarnaini akan kissar Annabi Musa. Ma'ana aka fara kawo kissar Annabi Musa, sai aka kawo kissar wato Zulƙarnaini. Shine abin da suke cewa atful qissati alal qissa, ka ɗora wata kissa akan kissa. Mai kissa? Wani labari na wani abin da ya faru. Imamul Biqa'i yana cewa kissar Annabi Musa tare da Khadiru tana tattare ne da bayani akan tafiye-tafiye don neman ilimi. Kissar Annabi Musa da Khadiru tana ɗauke ne da bayanin yin tafiya, muhimmancin mutum ya yi tafiya ya je wani gari mai nisa ko ya bar ƙasarsu don ya je ya nemo ilimi. Duk abin da aka yi tafiya mai nisa don a je a nemo shi, to wannan abu babban abu ne. Sai kuma ƙisar Zulƙarnaini, ita kuma tana ɗauke ne da bayani akan tafiya don jihadi saboda Allah. Za mu yi bayani akan me ya faru a ƙisar Zulƙarnaini. Ƙisar Annabi Musa da Khadiru, tafiya don neman ilimi. Ƙisar Zulƙarnaini ita kuma tafiya ne don jihadi fi sabilillah. To daman hikimar da ya sa Allah ya kawo wannan jerin a haka, don a nuna maka al'ilmu huwa asasul jihad. Ilimi shine asasin jihadi. Ba a tafiya jihadi sai da ilimi. Ma'ana ana gabatar da neman ilimi akan jihadi, shine ma babban jihadi. Sai an yi ilimi, an yi karatu, an san Allah ɗin kafin a je a yaƙi wanda baya san Allah. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya gabatar da kissar Annabi Musa akan kissar wato shi Khadir, a kan kissar Zulƙarnaini kenan. Haka Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya faɗa. Sannan Allah ya ce wa yas'alunaka an Dhil Qarnain, suna tambayanka akan Dhil Qarnaini.
Gaya musu sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan karanta muku, sa'atlu daga tilawa, zan karanta muku bayanin Zulqarnaini. Qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. To a nan gurin ya ce suna tambayanka, kuma sai ya ce gaya musu zan ba ku labari, ma'ana zan ba ku amsar abin da kuka tambaye ni. Sai ya fara ba su labarin abin da yake faruwa, ya ce inna makanna lahu fil ardi, lalle Zulqarnaini wani mutum ne da muka kafa shi, muka ba shi ƙarfi a bayan ƙasa, shine makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Kuma kowane abu da ka sani na duniya mun ba shi hanya a kai. Komai da ka sani Zulƙarnaini yana da hanya. Sababan nan ana nufin sabilan wa tariqan yusiluhu ila maqsudihi. Duk wani abu da ya sa a gaba mun ba shi hanya da zai kai shi zuwa ga abin da yake so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ababen hawa na tafiye-tafiye a wannan zamani, ba da wahalar tafiya Zulƙarnaini, ba shi da mushkilar ya tafi wurin wuri mai nisa, Allah ya ba shi. Sannan Allah ya ba shi sojoji mayaƙa mafaɗa masu ƙarfi. Sannan Allah ya ba shi kayan gini na zamani da yadda ake gina birni, da yadda ake gina ƙasa, komai da ka sani. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, shine ma'anan sababa din. Fa atba'a sababa, sai ya bi wannan hanya din da Ubangiji ya bashi. Hanyar nan ba ƙwaya ɗaya ba ce. Yanzu kamar kai ne akar makalla, a ce duk abin da ka sa a gaba Allah ya maka buɗe, ya baka damar da zaka isa inda kake so. Komai ilimi ne an buɗe ma hanya, dukiya ce an buɗe maka hanya, yaƙi ne zaka je kai an buɗe maka hanya, menene zaka je kai, komai shine wa atainahu min kulli shay'in sababa. To bari mu koma baya kaɗan. Su waye masu tambayan annabi akan Zulƙarnain? Wa yas'alunaka an Zulƙarnain, suna tambayanka akan Zulƙarnain. Masu tambayan nan su ne kafirai cikin Qurayshawa. Su kuma ba ra'ayin kansu ba ne, Yahudawa ne suke ziga su, wai ayi wa annabi wai tambayar ƙure, tambaye shi akan Zulƙarnain bare iya ba ku labari ba. Yahudawa ne suke ziga kafirai Qurayshawa na Makka cewa su yi wa wannan annabi wannan tambaya don ku bai isa ba da labarin Zulƙarnaini ba. In za ku iya tunawa a kisar Ashabul Kahfi mun faɗa cewa su dai Yahudawan nan ne suka cewa Qurayshawa, ku tambayi Muhammadu akan abubuwa guda uku sai kun kada shi, bai isa ba ku ansa ba. Ku tambaye shi akan fitiya, waɗannan samari wasu matasa da suka yi tafiya mai tsawo, da Allah ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ku tambaye shi ya ba ku labari waɗannan, tunda wai ba a zamanin manzon Allah aka yi su ba, ba shi yana cewa shi annabi ba ne ba, to ku yi mai tambaya in ya isa ya ba ku labari akan wannan fitiya din. Shine Allah ya ta ba da labarin waɗannan matasa kamar yadda muka karanta. Sannan ku da tambayansa akan mutumin da wani mutum ne da ya zagaye duniya gaba ɗaya, mashariqal ardi wa magharibaha, mashriqul ardi wa maghribul ard, da ya je ya ta tafiya sai da ya je bangon duniya na yamma, da ya sake dannowa yana tafiya sai da ya je bangon duniya na gabar. In an tambaye ka wane ne mutumin da ya karaɗe duniya gaba ɗayanta, shine Zulƙarnain. To wai sai suka ce a tambayi manzon Allah, a tambayi Muhammadu ya ba da labari in ya isa akan wannan. Tambaya ta uku, ku tambaye shi a ina rai yake a jikin ɗan adam.
Shine za mu zo mu karanta wa yasalunaka anir ruh. Can an yi magana akan matasa, nan gurin an yi magana akan Zulqarnain. Shine Allah ce wa yasalunaka an Zulqarnain, an zugo su sun zo sun tambaye shi akan Zulqarnain. To yau ku za a ba da labarin Zulqarnaini, haƙiƙanin labarinsa na gaskiya, abin da ya faru kamar yadda Qur'ani ya ba annabi amsa ya gaya musu. To Allah ya amfani da sigar mudari'i wa yas'alunaka, ba sa'aluka ba, yas'alunaka suna tambayanka. Duk da cewa ayoyin sun sauka ne bayan tambayan da suka yi wa annabi. To me hikimar haka? Qur'ani abin da yake is past tense. Me past tense? Abin da ya riga ya gabata ya wuce, amma sai a kawo shi da sigar present continuous tense ko kuma future tense, abin da yanzu yana faruwa ne. Sa'aluka ko sa'alaka, wannan is past, ya riga ya wuce, madi. To kuma abin ya riga ya wuce, kuma Allah ya saukar da ayoyin bayan tambayan, sai kuma ya zo ya amfani da waya tsalunaka, suna tambayan ka, kai ka ce kamar yanzu yanzu suke tambayan annabi. To idan balarabe yana so ya yi maka labari dan ya nuna maka kamar yanzu ake wannan abun saboda tsabar gaskiyar abun, sai ya amfani da fi'ili madi, fi'ili mudari kai, sorry, fi'ili mudari. Kamar yanzu kana yi wa yaron ka faɗa, akwai bambanci a zance ka ce ba na hana ka kaza ba da ka ce da shi ina hana ka kaza. Me ina hana ka kaza? Ma'ana da na hana ka kuma yanzu ma ina kan hana ka. To wannan kisa Allah ya amfani da siga ne na mudari'i, wato dan wato istihdari suratul madi, dan a kawo maka abin da ya faru da ya wuce din gashi yanzu kamar kana ganin sa. Amsa ta ɗaya kenan. Amsa ta biyu, Allah ya kawo abin da su siga ta wato mudari'i alhalin madi ne, dan ya nuna mana suna nan fa suna ci gaba da jayayya nan ba su daina ba. Wancan tambayan da suka yi na ƙurewa annabin ba wai sun daina ba ne, har yanzu suna nan suna yi. Shi yasa ayat take ta sauka dan me? Dan ta yi musu raddi. To waye Zulqarnaini? Waye Zulqarnaini? Malamai sun yi saɓani akan sha'anin wannan bawan Allah na wato wannan bawan Allah Zulqarnaini. Akwai maganganu masu tarin yawa a kansa, amma dai mafi kusa daga cikin maganganun masu yawa da ba za mu iya kawo su nan gaba ɗaya ba shine kamar yadda Imam Al-Alusi ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce Abu wato Raihan Al-Biruni shi ma ya faɗa a cikin littafinsa Al-Atharu Al-Baqiyat an Al-Qurun Al-Khaliya, Al-Atharu Al-Baqiyat an Al-Qurun Al-Khaliya na Imam Ar-Raihan Al-Biruni, ya ce Zulqarnain ɗin nan wani mutum ne sunansa Abu Kuraib Al-Himyari. Abu Kuraib Al-Himyari shine Zulqarnain, shine mutumin da mutanen Yaman suke ta alfahari da shi, wanda daga cikinsu yake faɗa qad kana Zulqarnain jaddi musliman malikan ala fil ardi ghayra mufannadi balaga al maghariba wal mashariqa yabtaghi asbaba mulki min hakimin murshidi. Yana cewa, yana alfahari, yana cewa dama ai ni kakana shine Zulqarnaini, musulmi ne. Kaga ana an gaya mana kenan Zulqarnainin nan musulmi ne, kuma malikan, mutum ne mai mulki wanda ya mulki a bayan ƙasa, mulki ba mai karewa ba sai dai da mutuwa. Ko bayan ya mutu ma gashi ana bayanin mulkin, duk da mulkin Allah shine dawwammamen mulki. Shine mutumin da ya je ƙarshen gabar, ya je ƙarshen yamma, balagal mashariq wal maghariba yabtaghi, yana neman yaya zai samu mulki ya dawwama a bayan ƙasa, amma yana neman mulkin ne min hakimin murshidi, daga Ubangiji mai hikima mai shiryarwa. A wannan waƙar Mun samu fa'idoji kamar haka. Zulƙarnaini musulmi ne. Zulƙarnaini mutum ne da ya yi mulki a bayan ƙasa. Zulƙarnaini, abu na uku, ya yi tafiye-tafiye, ya je bangon duniya na gabar, bangon duniya na yamma, duk akan jihadi saboda Allah. Allah kuma ya karɓi aikinsa tunda har ya ba shi matsayi, ya ambace shi da Zulƙarnain, ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Abu Raihan yake cewa wannan maganar ta kusa da zama ita ce daidai abinda mutanen Yaman suke faɗa, saboda alfahari da Zulƙarnain ɗin. Su mutanen Yaman suna da ɗabi'ar suna yi wa mutum laƙabi da zi zi. In za su kira mutum sai su ce zi kaza, zi kaza, zi nawas, an gane ko, zi yazin, Zulƙarnain. Ma'ana wannan suna na zi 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 kaza yawanci daga cikin sunan mutanen wato Yaman ne. Su kuma suna alfahari ne da shi saboda wani daga cikinsu yana cewa kakansa ne kuma musulmi ne. Akwai wani Zulƙarnainin daban, ana ce da shi Al-Iskandar Al-Maqdusi. Al-Iskandar Al-Maqdusi shi ma Zulƙarnain ne, shi ne almajirin Aristo, almajiri ne na Aristo. To gaskiya wannan ba shi ne wanda Allah ya bada labari ba, wai tsalunaka an Zulƙarnain. Dan wannan Zulƙarnaini ɗin, Al-Iskandar Al-Maqdusi, kafiri ne mai bautar gunki. Mu ku kaga wancan ya gaya mana musulmi ne. Wannan wanda Qur'ani ya yi bayani akan sa ya yabe shi musulmi ne, mumini ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ma yadda da Allah zai tashi alkiyama. So kaga musulmi ne kenan. Ya kamata ku gane akwai wani Zulƙarnain ɗin, Al-Iskandar Al-Maqdusi, da kuma Zulƙarnain ɗin da muka faɗa wanda Qur'ani ya bayani a kansa. To waye Zulƙarnain ɗin? Wasu sun ce wai annabi ne. Me yasa? Saboda Allah ya bada labarinsa a cikin Alƙur'ani da wata aya da zamu zo mu karanta. Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To zance mafi inganci jama'a, Zulƙarnaini ba annabi bane. Zulƙarnaini kana abdan salihan, wani mutum ne salihin bawa, mutumin kirki, masanin Allah, amma ba annabi bane. To abu na gaba, wani lokaci Zulƙarnaini ya bayyana? Wannan bayanin na Zulƙarnaini yaushe bayyana? Da yawa cikin malaman tafsiri suka ce Zulƙarnaini ya bayyana ne bayan mulkin Annabi Musa. Daman daga Musa sai Isa ko? Ko? To Zulƙarnaini ya bayyana ne tsakanin Musa da Isa. Amma su malaman suna ganin ba haka bane. Amma dai sanannen abu shi Alƙur'ani yana ambato kissoshi, yana kawo su a cikin Alƙur'ani ɗin ne. Allah yana ambaton kissoshi a cikin Alƙur'ani don a ɗauki wa'azi a amfana, bai damu da bayanin lokacin da kissar ta faru ba. Ma'ana shi Ƙur'ani in ya zo ba da labari bai fiye yin bayani akan lokacin kaza kaza ne ba, dan ba lokacin aka fi damuwa da shi ba. Ko ma yaushe aka yi Zulƙarnainin, abin da ake da buƙata kai me ka amfana da shi a cikin kissar Zulƙarnaini na wa'azi da faɗakarwa da izina. La bayanin zamani awil makani lil ashkhasi, ba wai bayanin wuri ko lokaci ba. To me yasa aka ce da shi Zulƙarnaini, ma'abucin ƙaho guda biyu? Wannan shine sababu tasmiya kenan. Shi ma an ta faɗin maganganu na malamai da Isra'iliyat da waye, amma dai rajihin magana an ce da shi Zulƙarnaini ne kawai saboda Ya yi ta jihadi, ya yi jihadi, ya yi yaƙi har sai da ya je ƙahon rana, ma'ana ƙarshen inda rana take fitowa. Za mu zo mu karanta wanda daga inda yake sai kawai rana. Ya je mafitar rana, ya je mafaɗar rana. Shi yasa aka ce da shi Zilƙarnaini, ƙarnu shamsi da ƙarnul qamar, wannan kenan, mana tulu'iha wa ghurubiha. Inda rana take fitowa a ganta ya je wurin. Tsabar jihadi ɗaukar kalmar Allah sai da ya ƙure duniya ya je can. Ya ilahi Allah. Inda take fadawa ma sai da ya je, wanda Qur'ani zai gaya mana. To shi yasa aka ce da shi Zil Qarnaini. Allah ya ce mutanenka ya kai Muhammadu suna tambayanka akan labarin wannan bawan Allah Zilƙarnaini akan sha'aninsa. Gaya musu qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, lalle ka gaya musu ala sabilit ta'alimi war raddi, akan hanyar karantarwa da yi musu raddi su kafirai mushrikai da suke tambayanka tambaya ta ƙurai. Sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan ba ku labari akan ambatansa. Minhu ɗin nan lamirin yana komawa ne kan Zilƙarnaini, duk da cewa min ɗin tana zama litab'id. Gaya musu zan ba ku labarin sa, sa'atlu alaikum min khabarihi wa sa'aqussu alaikum min anba'ihi an tariqi hadha alquran alladhi awhahu Allahu ilayya. Zan ba ku labarin Zulkarnaini ta hanyar wannan alqur'ani da Allah ya mun wahayi, abin da zai fa'idantar da ku, wa yakunu fihi dhikra wa ibra, a cikinsa akwai tunawa akwai kuma ɗaukan ibra da wa'azi in ku masu hankali ne. Sannan Allah yake bayanin abin da ya ba wa Zulkarnaini na ni'imomi. Allah ka ba mu ni'ima, Allah ka ni'imta mu, Allah ka girmama mu. Ya Allah, ya Allah ka ba mu duk abin da ka shimfiɗa na alheri za ka ba wa bayinka. Ya Rahim, ya Allah, Allah ka rubuta mu ka ba mu a ciki. Allah ka raba mu da rayuwa ta kaskanci, rayuwa ta tozarta, rayuwa ta wulaƙanta, rayuwar talauci, rayuwar rashi, rayuwar fajirci. Ubangiji ka kiyaye mu. Allah ka sa mu yi rayuwa cikin rufin asiri tun daga rayuwar mu har mutuwa. Yana cikin ni'imomin da Ubangiji yake yi wa bawa ya rufa masa asiri. Idan an ce rufin asiri ba ana nufin a tara maka kuɗi ba. Akwai mutumin da yana da kuɗi amma wallahi asirinsa a tone yake. Dan ku kuɗin banza ne aka tara masa, kuɗin wahala, kuɗin da baya jin daɗin su. Wallahi ku ne kuke gani yana hawa mota, wallahi yana hawa motar nan mai jaki ya fi shi jin daɗi, na kan jaki wallahi ya fi shi morewa. Wallahi suna nan da yawa, ku tambaya za su gaya muku. Wallahi duk mota duk tsadarta zai hau amma ba zai ji daɗin ba. Riga zai je saka riga mai tsada, mutane suna gani a ido amma wallahi bai jin daɗinta. Wanda ya je saka yadin naira 150, 200, na rantse da Allah sai ya fi shi jin daɗi. Kuna ganin mulki ne jin daɗi. Akwai masu mulkin da ba sa bacci. Kai ko yanzu nan kana zuwa gida da ka jefa kanka akan fulanka za ka yi ta bacci sai an tashe ka asuba, saboda tsabar Allah ya baka lafiya da kwanciyar hankali. Amma wallahi akwai wanda baya iya bacci saboda wannan mulkin nasa. Yana tunanin abokanan gaba, yana tunanin ya zai tsare mulkinsa, yana tunani, yana tunani, yana tunanin. So kar ka ɗauka sarauta shine jin daɗi, shine rufin asiri. Karka ɗauka mulki ko na soja ko na bindiga ko na rawani shine jin daɗi. Karka ɗauka kuɗi za a tara maka shine. Wani an ba shi kuɗin an raba shi da musulunci. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, shi ya fi kowa kuɗi a duniya ba musulmi ba ne. To inda shi ne gata sai a ba musulmi. So za a iya zuwa a haɗa ka da kuɗin kuma ba a haɗa ka da kwanciyar hankali ba. Amma Allah zai iya baka rufin asiri, ka fi ƙarfin abin da za ka ci da abin da za ka sha daidai gwargwado. Ba za a ce kai mai kuɗi ba ne, alhamdulillah, amma kana cikin kwanciyar hankali da addininka, baka wulaƙanta ba. La tatakaffa fin nas, baka zuwa gidan mutane kana cewa bani bani bani.
Ba a ganin 'ya'yanka a ce ka shiga uku, 'ya'yanka ɓarayi ne ko tozartattu ne ko maroƙa ne ko kaza. Ba ka da manya-manyan gidaje, ba ka da filaye, ba ka da motoci, ba ka da shaguna, ba ka da kaza. Amma duk wanda ya ganka yana kallon ka zai tabbatar kana cikin natsuwa. Akwai wanda kana ganin sa zaka ce kai wani alhamdulillah. Amma wallahi ba mamaki a lokacin bayi da naira 10 a cikin aljihunsa. Ko naira ba shi. An kama wani irin kidnappers ɗin da suka kama shi, aka riƙe shi, aka ce sai an ba da miliyan 100 a sake shi. Ya ce to shi a duniya ma gaba ɗaya ma abin da ya mallaka naira 300 ya mallaka. Ga ta tsiya 300 naira, amma ana neman miliyan 100. An kama wani, 'yan sanda sun kama shi, ana yawace yawace tattare tattare mutane aka kama shi. Akwai kuɗin mutane na amana a hannunsa, shi ko naira ɗaya bai da shi, an aike shi ne kuɗi ne a hannunsa. 'Yan sanda suka caje suka ce to kai belin kanka. Ya ce wallahi yalla bai da wannan kuɗin ba nawa ba ne, duk abin da za ku yi min sai dai ku yi min. Suka ce ka ba da wani abu ka yi belin kanka. Ya ce wallahi in na ɗauki kuɗin nan ban san inda zan iya biyan su ba, kuɗi ba nawa ba ne. Yaya za a yi? Ce to za ku sake ni ku sake ni, ko ba za ku sake ni ba to. Mutum mai daraja wallahi. Ɗan sanda suka kai shi kanta suka ɗaure shi. Haka ya kwana cikin sauro cikin wahala, ga kuɗin a jikinsa. Ya ce wallahi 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 ba zan taɓa kuɗin nan ba. Saboda me? Saboda ya san ba kuɗinsa ba. Allah ya gyara mana halin mu, Allah ka rufa mana asiri, kuma ka raba mu da wulakanci a rayuwa. Inna makkanna lahu fil ardi, Allah yayi bayani mun makkana shi. Me at-tamkin? Mana a'tainahu al-wasa'ila shatta, mun bashi hanyoyi. Kamar yadda zaka dace ta ai wani yana da hanya ai, in neman aiki na gwamnati kake je gurin wani, in aikin kamfani ne wani yana da hanya, in ganawa da masu mulki ne wani yana da hanya, in harkar kuɗi ne wani yana da hanya. Mana yana da hanya. Allah ya bashi hanyoyi da dama, ga mulki, ga sarauta, ga shiga duniya. Makanna lahu amrahu min at-tasarruf fiha kaifa yasha. Allah ya bawa Zulkarnaini malam duk abin da ya ga dama yake. La ilaha illallah. Shi yasa ka ji ko faɗi kanka tsaye, duk duniya ba a taɓa yin wani mai mulki irin na Zulkarnaini ba. Dan ko shine Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mun kafa shi, mun bashi komai, mulki dai da sarauta. Atainahu min kulli shay'in aradahu fi dunyahu. Duk abin da Zulkarnaini yake so a duniya Allah ya bashi. Yana nema yake samu dan uwa. Babu shakka ba wai ai ta wahalar nema, dama Allah ya yassare masa. Dan me? Dan ya ƙarfafa mulkinsa. Sababan nan ana nufin sabilan wa tariqan yusilu ila maqsudi. Duka waɗannan Allah Ubangiji ya bashi. To amma ƴan uwana, ba a samu hadisi sahihi ingantacce da yayi bayanin gashi filla filla dalla dalla abubuwan da Allah ya ba wa Zulkarnaini ba. Dan duk abin da aka ce za a irga an baka kaza an baka kaza, ashe kaɗan ne. Saboda tsabar yawan abin da Allah ya ba wa Zulkarnaini ko ba a ma irga shi ba. Kawai kulli shay Allah ya ce. Mu dai kai abin da ake so mu yi imani Allah ya ba wa Zulkarnaini hanyoyi, Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi duk abin da zaka iya faɗa na ɗaukaka ne a duniya, Allah ya bashi. Sai Allah ya ce mai
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما.
haka
قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
قال أما من ظلم ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Mumtaz. Allah madaukin sarki ya ce fa atba'a sababa. To in kun san abin da na faɗa, sababa ɗin shine kamar yadda na gaya muku, Allah ba shi hanyoyi ko hanyar komai. Fasalaka tariqan likai yusiluhu ila al-makan alladhi taghrubu fihi shams. Cikin hanyoyin da Allah ba shi, sai ba hanyar da za ta kai shi ina ne rana take faɗuwa. Yanzu kai akram kallahu, duk mulkin da kake da shi, duk kuɗin da kake da shi, ka kwatanta masu kuɗin duniya, masu mulkin duniya, wani ya ce a ɗauki jirgi a kai shi inda rana take faɗuwa, zai yiwu? Wani jirgi ne zai iya zuwa? Ko kun taɓa ji a bincike sun gaya muku sun je ga inda rana, ga su ga rana? Kaga ashe mulkin na wasa ne ake yanzu. To yanzu a kisar ku taho mu je ga Zulƙarnaini ya tafi inda rana za ta faɗi, shine fa'at ba a sababa. Shine Allah ya ce hatta idza balaga maghriba shamsi, har sai da ya je mafaɗar rana, mana hatta idza wasala ila muntaha al-ardi al-ma'murati, har sai da ya je iya ƙarshen ƙasa inda dai mutane ake rayuwa, iya ƙarshen nan dai za a ce ƙasa ne a zamaninsa ta ɓangaren yamma, sai da ya je can. Yana isa wajadaha taghrubu fi ainin hami'a, ya ilahi, sai ya samu rana, kaga alamar ya je ƙarshen duniyan kenan. Wajadaha taghrubu, sai ya samu rana wato tana faɗuwa daga gharaba taghrubu, wato ghurubu shams, rana tana faɗuwa fi ainin hami'a, ya ganta tana faɗuwa a cikin wato wani wuri na ruwa mai tabo. Rana tana faɗuwa ne a cikin ruwa mai tabo, shine ainin hami'a. Amma nan malaman tafsiri suka ce abin da za a fassara wajadaha ka annaha taghrubu fi ainin hami'a, kamar ranar tana faɗuwa ne a cikin ain, ido na ruwa, hami'a wanda yake wato mai tabo ko kuma cikin tabo. Kamar yanzu idan kana leƙa can, kana ganin falalan wuri babu gini, can gaba za ka rinka hango kamar ruwa ne, ko ba ka ba ne? Ko titi ka hau sai ka kawalwal ne kamar ruwa ne a can gaba. In dai da Allah zai buɗe ma duk nisan guri ka gano shi, ka ga wuri mai nisa can, sai ka rinka ganin kamar ruwa ne a kwance a wurin. To shi ma haka ya ga ranar tana faɗuwa fi ainin hami'a. Ko da yake a haƙiƙanin yadda al'amarin yake, ba wai rana ɗin tana faɗuwa ne a cikin taɓo ba, amma dai shi abin da idansa iya with naked eyes ɗinsa, abin da idansa zai iya gani, ya ga kamar tana faɗuwa ne a cikin taɓo. Wasu suka ce fi ainin hami'a, wato a wani idon ruwa mai duhu baƙi, muslima kenan. Malaman tafsiri suka ce Allah ya nuna masa ruwa a mafaɗar rana, ya ga ruwa a mafitar ranar ma sai ga kamar ruwa. Da ya je inda take fitowa ma can sai ya hango ta kamar daga cikin ruwa take fitowa. Ko da yake idan an ce ma a cikin ruwan ne, duk da cewa nasi bai ce mana haka ba, to dama ai duniya mafi rinjayen ta ruwa ne. Kun san kashi nawa ne a cikin 100 ƙasa a duniya? Duk duniya gaba ɗaya Ka raba ta kashi 100, kashi 27 ne ƙasa, duk sauran gaba ɗaya ruwa ne. Yanzu duk faɗin da kake gani kuna ta yankan fili, kuna sayarwa da tsada, kuna ta wayewa da duniyar da Allah ya ta kashi 100, to kashi 27 ne ƙasa. Shi ma ba a dunkule ba ne, a rarraba ne, ruwa ya rarratsa. Dare ɗaya in Allah yana so ya halakar da duniyar nan, ruwa kawai zai sake mata. Ba gashi an yi shi a zamanin dufana ba, ruwan dufana. Wato Allahu akbar, ba za ka rena kanka ba sai ka shiga ruwa. Ina jin babu wani abu mai ban tsoro a duniya irin ruwa. Ruwa ba? A ilahi, ai ruwa yana da ban tsoro. Ko dam ne ya balle in yayi wani ɗiba, kaga duk ginin nan da kake gani, gine gine da wani bene, wani waye waye, billahi azimu malam, awa ɗaya awa biyu in babban ruwa ne ya zo sai ya murgine, sai ya tafi da su. Ba abin da ruwa baya tafiya da shi, babu shi ba. Allah bai yi wannan, dan adam bai yi wannan abu ba. Sai dai ruwan bai kai ruwa ba, ba diga ba cebur ba komai, ruwan kawai zai kwakwale ƙasar, zai kwakwale, sai ya mirgine wannan abu. Ku duba fim ɗin tsunami mana, ku duba kaga mota trailer malam yadda kaga takarda take juyawa, kaga gida dogo bene hawa 100, kawai sai ga lu ya kwanta. Kuma yana kwanciyar nan malam sai ka nasa komai a cikinsa. Ga ƙasar America, wasu ɓangarori daga cikin ƙasashen cikin ƙasar America akwai inda ake ambaliyar ruwa. Wallahi gari ne guda malam sai ka neme shi ka rasa. Wallahi garin gaba ɗaya sai dai kaga mutane suna hawa kan me daman sun saba ruwa yana cinye su, ba sa tara shirgi, ba iri ne ba kai ba, takaddu ne, gadaje ne, katifu, takalma ne, shirgi ne. Bature bai san wannan ba. In ka je gidansa daga shi sai shi sai karansa, baya ya dama ya tara sutura da yawa. Ni ko ni da kai akwati akwati kayan sawa. So shi yasa da ya tashi tashi kawai duk inda za ga bature da yar briefcase ɗinsa, wannan jakar komai akwai, kuma ko ina zai iya zama a duniya. Daman daga shi wani gajeren wando ne ma da shi ma baya ma canja shi sai ya mutu. Amma ya fi masu kuɗin garin ku kuɗi. Yana da kamfanin mota, yana da kamfanin jirgi, yana da kamfanin kaza, amma gajerun wanduna ne da shi gaba ɗaya a rayuwarsa. Wallahi tallahi. Ai shi yasa na gaya maka ɗazu, ce maka rufin asirin ba tarin kuɗi ba ne rufin asiri. Yanzu kaga wannan baturin ka fi shi morewa. Ƙwarai da gaske. Ka fi shi morewa. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka saka mai kyau, ka samu kuɗi ka ci daɗi ka more. Eh, a gasa maka kaza ka cinye ta duka. Ƙwarai da gaske. Wai wani mai gida ne in ya zo siyo kaza sai ce to wannan tawa ce ni kaɗai, kuma baya yarda a yayyanka ta don kar ma mata su mai tasarrufi da ita. Ya ce a dunkulanta za ku jefa mai ita cikin tukunya. Ba za ta dahu ba ne? Dahuwa kai. Kaza bakin titin nan da ake jujjuya ta haka ba a dunkule take ba? In aka jefa ta a tukunya aka mata zubi aka sa mata magi da komai da komai, haɗinta a ciki da yajinta a ciki, wallahi sai ya ratsa ko'ina. Ya ce ku dafe min ita, a kawo min ita kan faranti a durƙushe haka ta yaran gida kuma a ɓaɓɓalla musu ita. Ya ce haka zai zauna ya sa ta a gaba yana yagatta yana ci, yana yagatta yana ci, ya gama ya ce alhamdulillah Allah kuɗi na na ci. Kuma wani mutum fa tsoho ne fa, tsoho ne, ce yadda mutum ya kusan mutuwan nan ɗan karen nan mutum ya zo ya zauna bai ce more ba. Wani yana nan yana tara su a banki, ba zai ci mai kyau a gidansa ba, ba zai sha mai kyau ba. Allah wadaran kuɗin da zaka tara su baka more ba. Ana sayan mota ana hawa, a hau a ji daɗi hankali ya kwanta, kai kana tarawa. Kowa kake tarawa? Gidanka gashi nan yana nan duk ya lalace, kowa yana ɗan gyara gidansa ɗan abu mai sha'awa, kai kana ta tara kuɗin, kana ta tarawa baka tara kwanakin da zaka cinye su ba. So duk wanda ya samu dama a gasa masa kazarsa, ya sayo nama lafiyayye a babbake masa. Kun san gasasshen nama, ina cewa gashi saboda gasasshen nama ya fi kowanne lafiya da daɗi. Wannan sirri ne, ku je ku tambayi masana nama. Naman da aka gasa shi ya fi wanda aka soya shi, ya fi wanda aka sulala shi. Gashi a karam kalla. Yawwa, sha itace da gaushin wuta. Kaga balangu da kake ganin sa, to shine lafiyayyen nama. Ya fi suyan layya. Allah.
Ku yi haƙuri, wannan tsarabar hanya ce na baku. Inna makanna lahu fil ardi ko wa atainahu min kulli shay'in sababan ko. Wasu malamai, kamar yadda nake bayani, sun ba da labari ya je mafaɗar rana ya gani, ya kuma je mahudar rana ya gani. Wajadaha taghrubu fi ainin hami'a. A kira'ar Ibnu Amir da Hamza da Kisa'i, wajadaha taghrubu fi ainin hamiya, ba wai fi ainin hami'a ba. A wannan kira'ar Hamza wal Kisa'i da Amir, Abi Amir, Ibn Amir. To in an ce taghrubu fi ainin hamiya kenan, sai mu ce ya samu rana tana faɗuwa ne a cikin wani ruwa mai zafi, shine hamiya. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Me hamiya? Hamim. Wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. In an ce hamim, zafi, ma'an hamim, ruwan zafi. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiya a kira'ar Ibn Amir da Hamza da Kisa'i kenan, tana faɗuwa ne a cikin wani ruwa mai zafi kenan. Wannan ismu fa'il ne na hamiya yahmi hamiyan kenan. Bayan nan kuma fa, wa wajada indaha qauma. Ka karanta wa wajada indaha qauma, kuma ya tarar da wasu mutane. Abun mamaki, wai a wannan wuri kuma mutane, mana wajada inda tilka al'ain ala sahilil bahri qauma, a wannan ruwa da rana ke faɗuwa a cikinsa, a bakin ruwan sai Zulkarnaini ya tarar da wasu mutane. To da nan waɗannan mutane ne? Mutanen wani zamani ne waɗannan? Malamai suka ce zance mafi inganci, waɗannan mutane mutane ne na lokacin wato ahlul fatra. Ahlul fatra su ne mutanen da ba a turo musu da wani annabi ba, kawai haka suke rayuwa, babu ƙarƙashin wata doka ko wani annabi. Ya je tarar da wasu mutane daban, shi kuma shi shi kaɗai. Ka san me malam? Wallahi yana zuwa sai fara musu da'awa kawai. Ya ce tauhidi jama'a, tauhidi, a bauta wa Allah shi shi kaɗai. Ya Zulƙarnaini, baka san su ba. Ya Zulƙarnaini, baka taɓa magana da su ba. Ya Zulƙarnaini, ka zo ƙarshen bangon duniya, ka ga wata halitta, wasu mutane daban ba irin naka ba. Wallahi kawai sai fara kiransu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikinsu waɗannan mutane ɗin, sai Allah da ikonsa sai kuma suka yi imani da shi Zulƙarnaini wasu kuma suka ce bara mu yi imani da kai ba. Fa minhum man amana bihi wa minhum man kafara bihi, wasu kuma sun kafirce da shi. To saboda an samu sun rabu gida biyu, ba'dhum amanu bihi wa ba'dhum kafaru bihi, shine Allah ya ce qulna ya zal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Saboda matsayin Zulkarnaini a wurin Allah, wai waɗannan mutane, tunda shi babban sarki ne mai mulki da waye da waye da sauransu, ka musu wa'azi, ka musu jihadi, in sun ɗauka to ka tafi da su, idan ba su ɗauka ba kira sojojinka ka yaƙe su, kai musu azaba. Allah ne ba shi dama, imma an tu'adhiba, ko dai kai musu azaba ka yaƙe su kenan, wa imma an tattakhidha fihim husnan, ko kuma ka yi siyasa shar'iyya da su, ka yi maslaha da su, shine tattakhidha fihim husna, ka riƙi wani abu mai kyau tattare da su, ka lallaba su, a dai samu a fahimci ka yi imani da kai. Kenan a nan gurin Allah ya ba shi zaɓi, ko dai ya yaƙe su ya musu azaba ya kakkashe su, ko kuma an yattakhidha fihim amran dha hasan, ya riƙi wani al'amari mai kyau a tattare da su wanda za a samu maslaha da siyasa shari'a. To shine sai Allah ya bashi, ya nuna masa ga abin da zai. Qala amma man zalama, qala, sai Allah ya ce amma man zalama, duk wanda ya zalunci a cikin su. Kenan nan Allah ya bashi zabi, wanda ya zalunci yayi kafirci kenan, zalama nafsahu bil israri al kufri, wanda ya zalunci kansa akan ci gaba da rayuwa akan kafirci da sabawa Allah, to fa sawfa nu'adhibuhu, da sannu za mu yi mai azaba a nan cikin duniya, bil qatli wa ma yushbihuhu, ta hanyar za a kashe shi an je yaƙi, Da wani abu da yake makamancin wannan, ko ba a kashe shi ba, ya rayuwa ta kaskanci. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da shi zuwa gare shi, ya mai azaba ranar tashin alkiyama, azaban nukura, azaban nukuran, azaba mai firgitarwa, azaban nukuran, azaba mai girman gaske, azaban nukuran, azaban munkara, azaba abin ki. To menene wannan azaban nukura? Shine azabu jahannam. Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu azaban nukura. To wannan kenan. Allah ya gaya masa za su sha azaba a nan duniya kuma za su sha azaba a lahira. Ya Allah, ka raba mu da kafirci. Wannan ya nuna wani abu akram kallah, abin da yake nunawa, duk wanda ta kuskure masa ya zama kafiri a nan duniya, to azaba a nan duniya, azaba a lahira. Me azaba a nan duniya? Babu jin daɗi, babu ɗanɗanon imani, babu kwanciyar hankali irin ta muminai. In ma an zo jihadi kuma a yi mutum azaba ko a kashe shi. Thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu, sannan kuma a juyar da shi, a juyar da shi ta hanyar mutuwa. Karam kallah, Allah maganin kowa, duk girman mutum da isarsa kawai sai ga ya faɗi ya mutu. Maut, al-mautu asdaqu anba'an min al-kutubi. Mutuwa la mahala, duk girman mulkinka, duk sarautarka, duk isanka, duk mai ɗinka, yanzu yanzu sai a ce ka mutu, kuma ba uban da ya sai dawo da kai. To tashin hankalin ba mutuwar ba, bayan mutuwa. Yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu azaban nukura, a juyar da mutum zuwa ga ubangijinsa ai mai azaba nukura, azaba a barki, azabar da ba a so, azabar jahannam. Wa amma man amana wa amila amalan salihan, amma wanda ya imani yayi aiki na ƙwarai. Kun ji jama'a, yayi imani yayi aiki na ƙwarai. Imaninka kadai ba zai tsiratar da kai ba. Bayan ka yi imani sai ka yi aikin ƙwarai. Me aikin ƙwarai? Alladhi ittasafa bi hadhihi sifat, al-ikhlas wal mutaba'ah. Kai aikin don Allah, sannan ka yi wa manzon Allah biyayya da da'a a cikin aikin. Duk wanda ya aiki a duniya bai yi don Allah ba, abin da ake yin sa don Allah ya yi shi don duniya, iya ladansa kenan. Ilahi Allah ka kiyaye mu. Sannan duk wani wanda ya aiki na addini bai yi irin na manzon Allah ba, shi ma faqad khasira khusranan mubina, yayi hasara hasara mabayyaniya. Allah baya ba da lada akan aikin da aka yi shi ba ai koyi da annabi ba. Yan bid'a kun shiga uku. Duk wanda ya kirkiri bid'a, man ibtada bid'atan, duk wanda ya kirkiri bid'a ya kiye bi abin da annabi ya zo da shi, ya shiga uku, ya yi asara. Don ku Allah baya karɓan aikin da zai yi. Komin yawan salatinka, komin yawan zikirinka, komin yawan hailalaka, komin yawan tasbihinka, duk abin da in dai ba irin na annabi kai ba, an yi asara. Shi yasa abu mai daɗi a rayuwa shine mutum ya bi sunna. Kana bin manzon Allah, kana koyi da shi a sallarka, bin manzon Allah, azuminka bin manzon Allah, zakkarka bin manzon Allah, nafilarka bin manzon Allah, ibadarka bin manzon Allah, salatinka bin manzon Allah, zikirinka bin manzon Allah. Ya ilahi alam. Ka tashi ka wayi gari kana sha'awa, kana tutiyar kana bin annabi, shine riba. Ba ka wayi gari an ɗora ka akan ra'ayin wasu mutane ba, a raba ka da manzon Allah, a haɗa ka da wani mutum saboda tsabar rudewar ƙwaƙwalwa. Faqad khasirta khusranan mubina. Wa ma man amana wa amila amalan wa amila salihan, duk wanda yayi imani ya aikata aiki na ƙwarai, ya dace da imaninsa, falahu jaza'anil husna, to yana da sakamako a gidajen nan guda biyu, gidan duniya da gidan lahira, yana sakamako alhusna, yani falahu almasubatu alhusna, yana da lada mai kyau, ko kuma yana da alfi'latul husna hiya aljanna, Allah zai bashi aljanna a gidan lahira. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Allah kuma yake cewa duk wanda yayi imani yayi aiki na ƙwarai din, to haƙiƙa za mu ɗora shi akan rayuwa a cikin al'amarinmu babu wahala, la su'ubata fihi wala mashaqqa wala usr. Za mu ɗora shi akan rayuwa, shine sanaqulu lahu min amrina, dukkan al'amarinmu gaba ɗaya da za mu umarce shi, to za mu ɗora shi akan aiki mai sauƙi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wanda ya imani yayi aiki na ƙwarai, Allah zai bashi rayuwa mai sauƙi, rayuwar bin Allah, kuma ko me yake nema sai Allah ya sauƙaƙa masa. So nan gurin in kun lura cikin girma da Allah ya ba wannan bawan Allah shi Zulƙarnaini, ya ba shi zaɓi. Waɗannan mutane in sun yi imani da shi ga abin da zai musu, in kuma wanda suka yi zalunci ne ga abin da zai musu. Wannan kuma dama haka duk mai mulki mai adalci haka yake. Wanda ya zalunci a yi mai hukuncin zalunci, wanda ya yi kyautata a kyautata masa. Duk azzalimi kar a ɗaga masa ƙafa. Duk mai cutar mutane a riƙe wuta a ƙwaci hakkin mutane a hannunsa. Wannan shine mulkin gaskiya. Amma duk mulkin da zai zo ya ɗaure gindin masu zalunci su ta zalunci, maɓarnata su miƙe ƙafa su yi ta ɓarna su yi ta ta'adi, irin wannan mulkin shi mutane suke so. A bar 'yan iska su yi ta iskancinsu, a bar fajirai su yi ta fajircinsu, a bar masu shan jinin talakawa su yi ta cutan mutane, ba za a yi musu komai ba, babu doka ba oda a kansu. Wannan Allah wadaran irin wannan mulki. Mulkin ƙwarai kuma shine shugaban da zai tsaya tsayin daka duk hakkin talaka ya biya kwato shi a hannun kowaye, ko mai mulki ne, ko mai sarauta ne, ko mai kuɗi ne, ko soja ne, ko ɗan sanda ne, kowaye ne shi, don ku bai kai talakan daraja ba. A karɓi hakkin talakawa a mayar musu kayansu shine zaman lafiya, shine kuma ake ce da shi al'adulu, shine adalci. Ba wai adalci shine masu jin daɗi su ta jin daɗi suna shaƙatawa su, talaka yana cikin halin wayo Allah ya shiga uku, bai isa ya kai kara kotu a bi masa hakkinsa ba. Yau in baka da hali a kotu kana gani kai ne da gaskiya, sai su ƙwace gaskiyar taka su ba wani. Mutum zai cuce ka kuma ya kai ka kara ya sa a ɗaure ka saboda kai talaka ne, miskini ne, baka da komai. Wannan zalunci ne, wannan haramun ne, kuma duk wanda ya wannan akwai sakamako mai tsawo da zai tarar da shi a kiyama. Allah ka kiyaye mu. So a nan gurin insha Allah ta'ala za mu tsaya saboda ana nuna mun lokaci yayi. Wani sati sai mu tashi aya ta gaba, summa atba'a sababa. Yanzu dai mun ji an ce ya je inda rana ta faɗi ko? To sati mai zuwa kuma za mu je za a yi mana bayanin Zulƙarnaini ya je inda rana take fitowa. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saboda ruwa da ake yi da hadari kuma akwai na nesa, ba za mu amsa tambayoyi ba insha Allah. Za mu yi sallah saboda a ba mutane dama su koma gidajensu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.